Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu wanda kuke bibiyan mu a koda yaushe, to alhamdulillahi muna kowa da kowa barka da wannan wata na azumin Ramadana. A yau alhamdulillahi za ku ga shirin namu da ni da abokin aiki na wato Jamash mai African Dambe TV, wanda shi ma yau muke tare da shi, wanda za mu gudanar da wannan program. Da farko Man Jamilu Jamash, barkan ka shigowa cikin wannan.
Assalamu alaikum. Mai gida Musbahu, barka da azumi, kuma muna wa 'yan kallo kowa da kowa fatan Allah ya ba mu wuciya lafiya a wannan Ramadana. Sannan jama'a da suke bibiyar mu suke ta mana fatan alkhairi, wanda aka kama da wanda suke bin mu ta group na WhatsApp da wanda suke bin mu ta Facebook, duka ba za mu manta da irin abubuwan da kuke ba, kuma muna muku fatan alkhairi.
To alhamdulillahi akan wannan shiri namu, masu kallon mu, kamar yadda muka saba lokaci da lokaci muke, lokaci bayan lokaci muke kawo muku wannan shirye-shirye, musamman akan mutanen da suke kyautatawa masu buga wannan sana'a tamu, wato wasannin dambe. Alhaji Jamilu, idan ba ku manta ba, a baya akwai wani bawan Allah wanda ake masa laƙabi da ma suna wato Alhajin Kowa da Kowa, wanda Alhajin Kowa da Kowa ya fito da wani salo wanda yake burge 'yan dambe, ba kudu ba arewa ba guramaɗa ba makaɗa ba sufota, kowa da kowa, alhajin kowa da kowa.
Ta ta kiya ta manta da masa, mu kanmu wa ya manta da mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, da mu 'yan jarida kanmu gabaki ɗaya, don musamman ma ni ne wanda zan fara yin godiya da alhajin kowa da kowa da babban bajinta da alhajin kowa da kowa ya yi
Ni ba wai katse ka zan yi ba.
Na'am.
Wato musamman ni da ban samu nasara na yi tafiya na je Abuja ba, na zauna a gida.
Gaskiya ne.
Ranar da ka dawo nan ka zo ka zauna, farkon shigar ka gidan dambe namu na jihar Kano Dabo, yadda jama'a suka yi tarbe ka da cewa ka dawo lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma babban abin da ya ƙara sa mutane karsashi da sha'awa shine ka ce jama'a ku saurara, dan da ke garbi lasifika ya ce na zo da babban sako.
Gaskiya ne.
Sakon nan ita ce ta alkhairi, dan ba zan manta ba wannan maganan ta jawo cece ku ce a social media, ma'ana inda ake harkar dambe, wanda dan lite maganan cewa Musbahu ka zo da alkhairi, dan alkhairi shi ya gaji alkhairi. Wato wannan bawan Allah za mu iya cewa abin da yi kusan gidan damben jihar Kano ran da aka faɗa kar ga cewa da tafi da aka yi na musamman waɗanda mutanen da bai manta da su, wanda dabba ma ta manta da su ma da yawa.
To yanzu Alhaji Jama'a, abin da ya sa ban ba baka sani ba, a wannan karan ma bawan Allah nan wallahi ya kuma turo da kuɗi, akalla ba ba abin da ya turo da shi, bawan Allah nan ya turo da kusan miliyan 1, wanda ya ce a cikin 'yan damben nan aka dinga zaƙulo su ana ba su 50,000 50,000. Kamar yanzu masu kallo ku ci gaba da biyo mu, in Allah da za ku ga bayan Allah nan wanda suka kuma samun tagomashi daga wannan bawan Allah, kuma duk za su fito su yi godiya ta wannan kyauta da bawan Allah nan ya ba su. Wallahi jama'a, ba kudu ba arewa ba Jamus ba Jamus ba gurma da haka, kowa duk wanda rabonsa ya rantse a ciki, bawan Allah nan alhajin kowa da kowa zai ce ga wannan sako a bashi. Kuma alhamdulillahi mutane da yawa sun fita daga cikin wani ɗan yanayin ƙangi na ƙaramin talauci a wannan lokaci da bawan Allah nan ya yi wannan ƙoƙarin. Don ni akwai wanda na kiransa a ciki, abin da ya bani mamaki Alhaji akwai wanda na kiransa nace ga sako Alhaji ya ce a baka, har sai da ya hawaye.
Subhanallah.
Saboda jin daɗi Alhaji Jamash.
Kaga irin wannan ai da
Sai da ya hawaye ya ce ya gode Allah, ya gode Allah, wannan bawan Allah Allah saka masa da alkhairi. Musamman sanata Tawa ita ma yadda ta ce ta gode Allah a cikin wannan watan na azumi, kada ka ji irin daɗin da ta ji a ranta da wannan bawan Allah da ya bata.
Ai ina ganin kamar tasu ce ta fito fili sosai, kusan duk wanda aka ba su in na kalli fuskar su kamar yadda kuke gani a screen din wannan talabijin namu, jama'a suna tasowa ne da ce sun gode. Wato na abu ne wanda kusan da yawa al'ummar mu kama a ce taimako ne yayi karanci a hannun mutane, amma yanzu wannan bawan Allah ya taso da hubasan ya taimakawa, kuma bai wai zaba ba. Ka san mutanen da yawa suna kallo a ce wannan garkuwa ne na kaza, wannan garkuwa ne na kaza, wannan garkuwa ne na kaza, amma shi wanda zama za mu iya cewa garkuwa ne na mutanen da suke gaba ɗaya kallon dambe da masu yin dambe da masu sha'awar dambe.
Gaskiya. To Alhaji muke yanzu za mu ɗan ba masu kallon mu da sauraron mu lokaci don mu saurari wayannan bayan Allah a cikin wannan TV namu ta cikin wannan studio namu, wanda za ka ji inda suka furfuto suka yaba wa bawan Allah nan, suka ji daɗi da wannan kyauta da bawan Allah ya musu. Saboda haka masu kallon mu ku saurara, ku saurari bayan Allah nan wanda kowa da kowa ya fito ya saurari wannan abun alkhairi da ya yi a wannan lokaci. Kyauta ta faɗo, kyauta daga hannun alhajin kowa da kowa. Yau alhajin kowa da kowa ya tuna da Sanata Tawa, wanda ya ce a ba wa Sanata Tawa ₦50,000. Me za ki ce wa alhajin kowa da kowa?
Musubawa, ai wannan bawan Allah ba abin da kai dan godiya da kan godiya ma Allah ya riga ya bashi ladan wannan alkhairin da ya mu. Sabida ka san an ce Allah da zuciya yake amfani. Da ya san daɗin da na ji akan wannan kuɗin da ya bani. Gaskiya ba ta misaltuwa, sai da Allah ya biya shi da gidan aljanna. Wallahi sai da Allah ya biya shi, Allah ya ƙara mai sutura, Allah ya rufa mai asiri duniya Allah ya ra. Allah ya kai linzami, Allah ya duba bayansa shi ma. An gode, an gode, Allah bar zumunci, an gode.
To sanata, na ga cewa ba ma ke kaɗai ba, ya taɓa kowa da kowa ɗin, ya taɓo ɓangaren Gurmaɗa, ya taɓo ɓangaren kudu, ya taɓo ɓangaren makaɗa.
Ba yasa kake da ake ce masa alhajin kowa da kowa. Ai na kowa da kowa ne shi. Ka ga mai kyauta kenan ba don riya ba. Kuma mai kyauta ba don wani ya yaba masa ba. In kashe mu za ka yi yanzu ba wanda zai ce ma yau ga sunansa.
Ga shi ma inda
Kuma ba wanda zai ce ma ga kamanninsa. To kaga irin kyautar da Allah yake buƙata kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yadda yake bayarwa kuma Allah ya kai linzami.
Amin.
Allah ya saka mai da shi da gidan aljanna. Mun gode, mun gode.
To Alhaji kowa da kowa, ga sakonka ya je gurin sanata Tawa a wannan lokaci. Yawwa.
In yi godiya ne ga alhajin kowa da kowa. Alhajin kowa da kowa bawan Allah ne da yake taimakawa al'umma a kowane lokaci. To ni ma wannan rana wannan sako na alhajin kowa da kowa ya iso gare ni ta hannun Malam Musbahu Kano YouTube, wanda ya aiko da kuɗi na guga wuri naira 50,000, ya ce a bawa Aliyu Muhammad ɗan jarida. To wannan sako ya iso gare ni, to kuma ya zama lazim a gare ni in fito in yi godiya, in yi godiya ga alhajin kowa da kowa, in yi godiya. Allah ya saka maka da alkhairi alhajin kowa da kowa. Ka ce in je in sha ruwa a wannan wata na Ramadana, in ci da iyalina, in yi bushasha a wannan wata. To na gode, na gode, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kai haske kabarin iyayenka in sun rasu, in ma ba su rasu ba Allah ya kai wannan lada ga gare su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musbahu Kano, barka da warhaka, barka da yini, ya hankuri, ya ibada. Ya wannan watan nan mai albarka, ya wannan wata mai albarka na Ramadan. To ina goyi Allah maɗaukakin sarki godiya. Alhajin Allah, ina godiya sosai. Sako ya ƙara iskan ka ƙara ba Musbahu Kano naira 50,000 a kawo ma sarkin dambe. Sarkin dambe garkuwan Cindo. Allah ya biya, Allah ya ƙara ɗaukaka Alhaji. Allah ya ƙara ɗaukaka. Ina godiya sosai. Sunana garkuwan Cindo. Ga nan inda wata gusha muna ɗan huta a daidai da abokaina a ɗan baro su suna daidai wajen can. Muna huta. Allah ya biya, ina godiya sosai alhajin Allah. Na gode sosai. Wannan wancan karan ka ba da 50,000, ka ba Musbahu 50,000, yayi koma sarkin dambe garkuwan Cindo. Kuma Allah ya gura mana wannan lokacin mai albarka, wannan wata mai albarka na Ramadan, ka ƙara ba Musbahu 50,000 a ba garkuwan Cindo. To ina godiya sosai, muna godiya. Wannan watan hutu ne, wannan watan hutu ne na 'yan wasa masu yin harkar wasan dambe. Wannan watan in Allah ya gura mana, muna godiya sosai. Mun gode, mun gode. Ina godiya Alhaji. Alhajin Allah, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara dukiya. Na gode sosai. Allah ya biya. Kai ma Musbahu ina ma godiya, kuma gidan Allah ya ƙara miƙa gaisuwa ga mai gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa da abokan arziki, ina ma kowa fata alkhairi. Wannan wata da ya tsaya, alkhairin da a cikinsa Allah ya sada mu da shi, aka san haka Allah ya kare mu da shi. To sunana Shagon Audun Tunga. To Alhaji na kowa da kowa, ba kudu ba, ba Guramaɗa ba, ba Jamus ba. Mun ga saƙo, mun ga saƙo, mun ga alheri, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na ga saƙo ga Musbahu Kano Alhaji da kace a bani 50,000. To gaskiya saƙo ya zo guri na, kuma ba abin da zan ce sai godiya nake yi, ina ma fatan alkhairi.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon mai muku biyayya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi muku biyayya don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Alhaji, muna godiya, muna godiya da ƙoƙarin da kake mana. Muna ƙara godiya, Allah ya ƙara kare ka da sharrin masu. Na gode sosai, na gode, na gode Alhaji. Na ji saƙo, saƙo ya zo ga hannuna, saƙo ya zo wurina. To ina godiya, ina godiya, na gode. Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Na kowa da kowa, ba Jamus ba Gurmaɗa ba kudu. To na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ban mu tare. Allah ya ba mu ikon muku biyayya. Na ji saƙo ya sauka ga kowa da kowa. To wannan wata ma alfarma, Allah Ubangiji ya ƙara kare mu. Allah Ubangiji ya ƙara azurka Alhaji. Na gode.
Wa rahmatullahi barakatuhu. Masoyanmu na bakin duniya gaba ɗaya, na duniya kai gaba ɗaya. Ina gaida kowa da kowa da fatan kowa yana lafiya. Ni ne naku dai Bagon Ali Kawaje wanda duniya ta sani. Alhaji, ba abin da za mu sha banda Allah ya saka da alheri sai godiya Alhaji. Saboda Alhaji, wancan karo ka ba da sako a ba mu kuma an ba mu kuma mun ji daɗi, mun gode ƙwarai. Yanzu wannan watan ibada ne kuma ta shigo Alhaji, yanzu kuma ka zo ka ba da sako a ba mu kuma an ba mu. Alhaji, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Allah ya rufa asiri. Alhaji, kana ɗawainiya da mu kuma wallahi mun gode ƙwarai ko min jetti. Allah suddu sirri, Allah bai bare. Alhaji, haɗa fama e Gurmaɗa, haɗa fama e amin. No haali waɗe fof Alhaji a nami wallahi. Wala ko min jiita baka sai min jetta, min ji Allah suddu sirri kuma Allah ɓeydu maɓɓitangoma laawol. Keɓa fa ko laati minen tunda to keɓɗa ko min keɓa. Min jetti ƙwarai Alhaji, Allah ɓeydan jawdi barke. Allah suddu sirri. Lewru ibada noon ko min nan ɗo waɗa ibada gonga e gonga kuma gaɗa suumay ɗo Allah holli en to Allah mawɗo jaɓi aiki na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙa saƙon gaisuwa na ga dukkan masoyanmu masu son sana'armu, especially Alhaji na kowa. Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, kuma ni ban san waye ba. Amma na ga saƙo da ya ba Musbahu Kano na naira 50,000 ya ce ya bani. To na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki. Ubangiji Allah ya ƙaro mana dubun masoya waɗanda suna wasu ƙasan za su ringa yi mana kyauta wanda ba mu san da su ba. Kaga wannan shi yana ƙasar Saudiya. Ban san da shi ba, ban san kuma ta wani hanya ma zan bi in haɗu da shi ba. Amma ga abin alkhairi ya haɗa ni da shi ta naira 50,000 ta hannun Musbahu Kano. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
Gaskiya ne. Wannan ya cancanci.
Allah kuma ya ba mu albarkan da ke cikin wannan wata na Ramadan. Na gode.
Ya cancanci.
Amin.
Allah ya saka mai.
Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya a wannan rana da Allah ya kawo mu, watan ibada, watan azumi. Yau ga mu muna ranar Juma'a. To abin da nake cewa Alhaji Allah, Alhajin Allah, mun ƙara ganin sako kamar irin yadda ka taɓa yi mana kamin shiga azumi. Sunana Dogo Mai Takwasara, Dogon Genga. Ina yi ma Allah godiya, ina ma godiya kuma yadda Allah ya baka wannan abu, Ubangiji Allah ya kare ka da makiya. Allah ya sa ka samu abun da kake sa, Allah ya sa ka samu abun da kake so ka so a ranka, ka samu a ranka. Saboda kana naka Allah na nashi, duk inda makiyinka yake babba da yaro Allah ya kare ka da shi. Mu da mun kai ma wannan abun, Ubangiji Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara mu dukiya albarka. Mun gode, mun gode, mun gode. Can da ka turo mana 50 50, yanzu kuma ka ƙara turo mana 50,000 50. To Alhaji mun gode, ba abun da za mu cewa sai dai mu yi ma godiya. Allah ya sa ƙara ma dukiyarka albarka, Allah ya kare ka da makiya na gida ko daji da waɗanda ke bin ka maza ko mata ko babba ko yaro, Allah ya tsare ka da su. Mu kuma abin da ka yi muna mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mu dukiya albarka. Na gode.
Ni na Alhaji Ɗan Moyi, mawaƙin dambe. Ina wa alhajin kowa da kowa godiya. Allah ya saka mai da alheri. Saƙon da an kai min ya kawo gare ni, yana ga hannuna, na amsa. Wancan lokaci kuma da an kai saƙon nan kuma ya kai gare ni kuma na amsa. Na gode, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah shi biya ka. Alhajin kowa da kowa, alhajin kowa da kowa, mun gode. Allah shi ƙara ruwa asiri. Ubangiji Allah shi ƙara taimakon ku da kake taimaka mana. Ni ne Alhaji Ɗan Moyi, sarkin mawaƙan Najeriya.
Ta'ala barakatuhu. To sunana Malam Garkuwan Cindo. Alhaji kowa da kowa daga Saudiya, muna godiya, muna godiya. Na ga saƙo waccan Na ga saƙo lahiya lau, kuma na gode, na gode. Kuma cikin azumi ma na ƙara ganin saƙo 50,000 daga hannun mai gida Musbahu, wanda ka bashi ya ba mu. To na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna tare da sabon gundumi wanda ya koma Autan Bagon Buma. Alhajin kowa da kowa, na ga saƙo, na gode, kuma Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci, Allah ƙara arziki. Na ga saƙo tabbas a hannun mai gida Musabahu, 50,000 ya bani. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci, Allah ƙara arziki. Na gode sosai wallahi, muna godiya sosai. Iya ƙoƙarin da yake mana, na gode sosai wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya da irin wannan rana ta yau Alhamis. Muna godiya da masoyanmu maza da mata na baki na duniya baki ɗai. Alhajin kowa da kowa, mun ga saƙo ya zo a hannun Musbahu Kano, ya ba mu saƙo ₦50,000. Wallahi muna godiya Alhaji, muna godiya. A wannan watan azumi ya kama kuma ga saƙo haka. Wallahi ba abun da za mu ce sai dai mu yi godiya. Mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara ma dukiya albarka. Mai gida mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, godiya muka yi.
Alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna ma kowa fata alkhairi, muna gaida kowa da kowa, masoyanmu gurmaɗa maza da mata, muna ma kowa fata alkhairi. Mai magana Autan na Aisha. To alhajin kowa da kowa, muna gaishe ka, muna fata alkhairi da irin saƙonnin da ka shigo muna kowane lokaci, kuma muna fata alkhairi. Allah ya ƙara ma dukiya albarka, Allah ya bar zumunci, Allah ka sa ka gama duniya lahiya, Allah ya ƙara ma arzikinka albarka. Kuma musu ba muna fata alkhairi, kai ma mun gode, Allah ya saka alheri, Allah ya bar zumunci.
Ina ma kowa fata alkhairi kuma ina kowa barka da shan ruwa. To ni na ku kowa san ɗan Aliyu Zaki. To alhajin kowa da kowa, na ga saƙo wanda Musbahu YouTube Kano ya kira ni a waya yake cewa alhajin kowa da kowa ka yi min babbar kyauta. Ba wai ni kaɗai ba, saboda 'yan damben nan kabila dama, wala kudu wala gurmaɗa, ka yi musu kyautattuka tsakanin da Allah kuma kowa ya ji daɗi. To ni ma yanzu gaskiya ana shan ruwa yanzu kawai sai Musbahu yake gaya min ai ka ba ₦50,000 a bani. To alhajin kowa da kowa, na ga saƙo, na gode, na ji daɗi sosai. Allah ya saka da kare, Allah ya ƙara ma annabi daraja. Alhajin kowa da kowa, to ƴan kallon mu namu Jamus da kudu da gurmaɗa. Alhajin kowa da kowa, kun ga irin kyaututtukan da yake ma ƴan damba nashi, ba wai mutum ɗaya ba ko mutum biyu, general yake yi kowa nashi, saboda ko ba gaskiya ba mu dai ba mu iya biyan shi, sai dai Allah ya biya shi, saboda tsakanin da Allah yana ma ƴan damba kyaututtuka wanda ba misali, ko ba gaskiya ba. To mu dai ba abin zahiri mai kyakkyawan zato. Alhajin kowa da kowa, mun gode, mun ji daɗi, kuma Allah ya ƙara ma annabi daraja. Wannan watan da kai mu cikin wannan watan da kai mu alkhairin nan, Allah ya ɗaukaka ka. Duk wanda ke neman ƙarshe ne, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka maida mai aniyar shi. Alhajin kowa da kowa, ɗan Aliyu Zaki ke ma fatan alkhairi. Musbahu YouTube Kano ya kira ne yanzu ana shan ruwa ke cewa gashi ₦50,000 ka ba da a kawo ma. To Musbahu YouTube Kano, kuma kai ma na gode, na ji daɗi, Allah ya ƙara ma annabi daraja, na ji daɗi sosai, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara arziki. Alhajin kowa da kowa, ni ne naka ɗan Aliyu Zaki, ina ma fatan alkhairi. Iyalanka da iyayenka, Allah kare ma sharrinsu. Duk wanda ke neman ka da shiri, Allah kare ka, Allah ƙara ma arziki, Allah saka ma da gidan aljanna. Na gode sosai, na fatan alkhairi. Alhajin kowa da kowa, ni ne naka ɗan Aliyu Zaki, fatan alkhairi. Na gode, na gode, Allah ƙara ma annabi daraja, Allah ƙara arziki. Na ji daɗi sosai cikin wannan watan nan, Allah ya biya ma gidan aljanna. Ba ni kaɗai ba, saboda ƴan dambe da dama kowa gaskiya na gani ka masu kyautuka da dama tsakanin da Allah. Na ji daɗi sosai wallahi. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode sosai wallahi tallahi Alhaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhajin na kowa, sannu da ƙoƙari, mun ga abin da kai min, na gode. Wancan karo Musbahu Kano ya kawo min saƙo, kuma karo ma ya kawo min saƙo ₦50,000 ga su ga hannuna ya bani. Na gode, na ƙara godiya, Allah Ubangiji shi ƙara buɗe ni alkhairi. Na gode mai gida, na gode.
Ya gida, ya aiki, kuma ya iyali, ya ibada.
Ya kwana biyu, ya haƙuri, ya yanayin rayuwa? Ina maka fatan alkhairi. Malam Musbahu, mun ji irin ƙoƙarin da Alhaji kowa da kowa ke mana da ke zaune a Saudiyya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Mun ji irin ƙoƙarin da ya kai ma yaranmu na Gurmaɗa da Kudawan dambe da Jamusawan dambe. To ba abin da za mu ce masa, Allah ya saka da alkhairi. Kwanan baya ma ya yi masu wannan ƙoƙarin, na so in mashi wannan godiya, Allah dai bai ƙaddara ba sai yanzu Ubangiji Allah ya ƙaddara. To ina mashi kyakkyawan zato da fatan ya tashi lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Ilyasu Ɗan Magaji, Sokoto State. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci. Malam Musbahu.
Bayan Allah nan ka gani duka a wannan lokaci suka fito suka yi godiya da ƙoƙarin da wannan bawan Allah ya yi musu na wannan kyautattuka. Ka ga dai, ka ga Dogo Mai Takwasara, ka ga Garkuwar Cindo, ka ga Sanata Tawa, ka ga Shagon Audun Tunga, Bahagon Shagon 'Yan Sanda a wancan kyautar ne ya ba su a na farko.
Nasara. Babu shagon 'yan sanda. Na farko kenan, eh.
Yanzu akwai dai su Bahagon Ali Kawoji, ga kuma wani shi ma an ƙari to ƙara masa, shi ma aka ƙara masa yanzu ka ga ai yanzu ka ji bayanin sa a nan gurin.
Wanda a ƙara masa, ina ga ai wancan an bashi. Yawwa, to eh, dan na ga wannan, na ga bayanin sa shi ma, eh, lallai kam ya
Yawwa, wanda ya fito. Sannan akwai Garkuwar Kurma, sannan akwai su wani yaro shi ma Sabon Gundumi, wanda ka ji ya ce shine Sabon Gundumi yanzu shi ma.
Shi ne su sabon gudunmi, eh.
To duk su ne wanda suka fito a wannan karo.
Lallai kuwa ai da aka gudunma masa wannan kyautan ai ya ji daɗi.
Suka fito ya ji daɗi, ya ji daɗi. To yanzu ka ga a cikin wannan bawan Allah akwai mutum biyu wanda suka rage mana, wanda su ne dai ba mu sami shigowarsu ba, su ma sun karɓi wannan tasu ta goma shi ta bawan Allah nan wanda ya musu. Wato akwai yaron nan Bahagon Zayyanu, wanda shi ma dai mun neme shi a lambar waya amma ba mu same shi ba, ya daga baya dai ba mu sani ba ko zai shigo. Sannan akwai kuma ainihin Rafsan, shi ma ɗan gidan ɗan gulbi ƙanin Ashafa, shi ma
Tunda ka san ai su ina jin ran da aka yi hutu ranar suka tafi gida a nan jihar Kano.
ranar suka tafi gida, eh. To amma shi ma Allah da muna sa ran idan ya ji saƙon mu zai bugo waya, za mu tura masa shi ma kuma mu ɗauko shi don ya yi wa alhajin kowa da kowa bayani.
Gaskiya.
To Alhaji man shi kusan duba da cewa lokaci yana a raran mu a wannan lokaci, menene wanda yake ƙara baka sha'awa da irin wannan lamari, musamman wannan kyaututtuka da bayan Allah nan suke yi?
Gaskiya abin da yake bani sha'awa ko kuma in ce yake burge kusan mutane da yawa ƴan kallo, tunda mu muke social media muke kallo yadda abin yake tattaunawa, musamman a dandalinmu na Jamash Dambe Kano wanda Facebook ne, ana iya samun mutane da yawa suna tattaunawa akan wani mutane ne suke taimako. Tun ma kan a raɗa mutum wannan suna Alhajin kowa da kowa, wasu suke ce masa wannan bawan Allah shi kowa naka. Dan ni wannan kaga Alhajin kowa da kowa sabo ne, amma za a ce kowa naka, tunda a kyautar da ya ba da wancan ya bayar din bai bambance kowa da kowa da gudu ba. Dai a yi magana wasu ce dan kudu ne, wasu ce dan gura ma ne. Sai na ce a'a jama'a, ku bari idan update ya fito ya gaya mana dan ina ne.
Gurma ɗin.
Dan wancan karan da aka duba suka ce mutanen da suka cancanta a bawa a Jamus su aka cancanta aka ɗauka aka ba su a Jamus.
Eh, aka ce sanda wanda suke buƙata gaskiya ne.
Dan sun daɗe ba su ga babu shagon yan sanda ba, sai da aka zo a bashi wani kuɗin ma aka kalle shi a kai kaga mu ya su ce suna ina, suna ina.
Ga Josina dama ana cewa bai da lafiya, eh. To.
Sai mutane suka ɗauka aka faɗi mutumin nan kawai kamar wannan ne, kamar Jamus ne. To kuma ashe ba Jamus ba ne. Kaga alhajin kowa da kowa ɗin ta tabbata.
Ta tabbata kowa da kowa ya taɓa.
Da haka muna kira cewa Alhaji, wannan abin da kake yi Allah ya sa a mizani, kuma sannan muna maka fatan alheri, Allah mai da dubinsa. Sannan hakan da kai ka taimaka kuma ka ajiye abu inda ya kamata, Allah ya hore kuma Allah ya ba da yadda za.
Amin. Gaskiya ne. To masu kalmar sauraron mu, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube da abokin aiki na a wannan lokaci, wato Jamash na Mai African Dambe TV, wanda ya ziyarce mu da kuma sauran abokanan mu waɗanda suke nesa nesa, wanda su ma muke tare da su, kamar su Duniyar Dambe, su Dambe Sports, su Dambe Unlimited, su Mazaje Tirado, su Nigerian Hausa Dambe, su Damben Mazaje, ga su nan dai duka dai abokanan mu wanda muke harkar wannan wa YouTube a faɗin Najeriya, wanda muke tare da su na dambe, su Alamin Sokoto da sauransu, duka dai muna tare da su ko da wanne a ko da yaushe. To ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah rabbi a wannan lokaci don samun irin wa'annan, kuma ƙofa a buɗe take da duk wanda zai turo da sako a bawa gwaninsa, insha Allah rabbi zai iya kiran mu a lambobin waya kamar haka, wato zai kira a lamba kamar haka wacce za ku ga mun sa ta a gaban wannan studio insha Allah rabbi. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, muna cewa kuma a batun live da nake cewa za mu yi live, in Allah ya yarda ku biyo mu zuwa anjima za mu ɗan taɓa live wanda za ku gani, wanda za mu sa kullum da yamma dai cikin azumin nan Allah da muna yin ƙoƙari muna haska muku live, kuma mun ga kuna ƙoƙari kuna ɗan bibiyo mu insha Allah da biyo ma ba za mu rasa baƙon da za mu tattauna da shi ba akan wannan live da za mu yi in Allah ya da. Muna muku fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube da
Jama'a shi Dambe Kano.
To a wannan lokaci muka ce mun zo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. In Allah da ku biyo mu gaba za ku sami wannan shiri da muke yi in Allah da a ci gaba. Wassalam.